Shugaban ƙasa ya yi wasu muhimman maganganu wanda nake da tabbaci kan cewa za su firge ku, wasu daga ciki za su ba ku mamaki a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar a zantawa da aka yi da shi a ranar yau Juma'a. Zantawa wadda gadangadan ta shafi abubuwa na ƙasa da kuma wasu muhimman abubuwa wanda suke faruwa a cikin ƙasar. Tashar Sandar TV Bintika ce ta fassara mana wannan labari domin mu fahimta, mu ƙaru, mu san abin da shugaban ƙasa ya zanta a kai kai tsaye a gidan talabijin na ƙasa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Fasara kaɗan daga cikin tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasa Général d'Armée Abdourahamane Tchiani a kan abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar mu, abubuwa masu muhimmanci a cikin ƙasa wanda suka ja hankalin al'umma. Da farko dai an yi batu akan zagayen da shugaban ƙasa ya yi a shekarar da ta gabata na faɗin ƙasa gabaki ɗaya, wanda ya ɗauki kimanin sati 2 yana shige da fice a faɗin ƙasar domin ganin buƙatu da abubuwan da ya kamata a gyara a cikin ƙasa. Shugaban ƙasa ya ba da ba'asi ko kuma ya yi bita akan yadda aka tafiyar da ziyara ta musamman ko kewaya wanda aka yi a faɗin ƙasar gabaki ɗaya, jihohi takwas a lokaci guda, wanda wannan shine karo na farko kuma abin da ya zama ɗaya daga cikin abin da ya shiga kundin tarihi na shugaba ko shugabannin da suka mulki Nijar, wanda wannan shine karo na farko na shugaban da ya ziyara kai tsaye ko kuma kewaye ƙasa lokaci ɗaya. Shugaban ya ba da misali da abubuwa da dalilan da ya sanya haka wannan tafiya, inda shugaban ya bayyana muhimman dalilai kan cewa wannan tafiya tana da alaƙa da gani da ido domin tabbatarwa na buƙatu na 'yan Nijar da halin da al'ummar ƙasar suke ciki. Inda shugaban ƙasar ya amfani da wannan damar sun ga abubuwa da dama wanda suka ji daɗi, wasu kuma suka gani abin tur da Allah wade. Shugaban ya ba da misali akan yadda suka yi ziyara jihar Tillabéri, ɗaya daga cikin jihohin da suke fuskantar hare-hare na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a cikin ƙasar, inda ya bayyana cewa sun yi wannan ziyara ne domin bayyana ma duniya irin abin da yake ɓata musu rai akan abubuwan da yake faruwa a jihar ta Tillabéri, batu na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da hare-hare da ake kaiwa ga wuraren hula da sansani na jami'an tsaro a cikin ƙasar. Shugaban ya bayyana cewa bayan da suka je Tillabéri suka yi diba ko kuma abubuwa, akwai wasu abubuwa marasa daɗi da suka faru a bakin hanya, inda jami'an tsaro masu tarin albarka suka yi abin da ya kamata wajen ganin cewa wannan abu bai tasiri ba kuma aka yi nasara ba tare da wasu abubuwa ba. Ya yi amfani da wannan damar wajen isar da saƙo na ta'aziyya ga wanda Allah ya sanya suka rasa rayukansu, jami'an tsaro da wuraren hula, a wannan ɗauki ba daɗi da aka yi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Shugaban ya bayyana cewa sun dawo jihar Niamey ko kuma Fale domin a yi shiri na musamman kan yadda za a yi tafiya kai tsaye ga dangadan sauran jihohi, inda aka fara da jihar Dosso, aka yi Tawa, aka yi Agadez, aka yi Zinder, aka yi Maradi, aka yi Diffa. Wannan abu ne mai mahimmanci. Shugaban ya bayyana irin jin daɗin shi da yanda dubban al'umma suka fito cikin ƙasar da faɗin ƙasar, inda suka bayyana muhimman abubuwa musamman ma akan yanda suka nuna soyayya su gare shi a hili ba a ɓoye ba. Shugaban ya bayyana cewa wannan abin farin ciki ne yadda dubban al'umma suka cika hanya suka hana mutane hucewa. Ya yi ce wato duk inda ya je abubuwa na farin ciki suke lulluɓe shi. Shugaban ya bayyana cewa akwai abubuwa marasa daɗi wanda ya gani a cikin ƙasar, musamman ma a kan hanya, yanda wasu hanyoyi da wasu abubuwa marasa daɗi, hanya ta lalace, wato hanyar da za a iya tafiya cikin minti 30 sai an yi awa 3 ana yi ko sama da haka kafin a kai inda ake so. Shugaban ya bayyana cewa wannan abu ne wanda ya ɓata mishi rai kuma ya ƙara mishi ƙaimi ko kuma ya bayar da kuzari, musamman ma ga ministoci wanda wannan abu ya rataye a wuyansu. An ba su dama da umarni kan cewa a yi duka abin da ya kamata domin a ga an ingantawa da kuma gyara wannan matsantsalo na hanyoyi na shige da fice ko tafiye-tafiye domin kyautata rayuwar al'umma. Shugaban ya bayyana cewa akwai muhimman abubuwa wanda ya gani, musamman ma lokacin da aka kai ziyara ta musamman wato jihar Agadez. Shugaban ya bayyana cewa ziyarar da aka kai jihar Agadez abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci kuma an ga abubuwa da dama kala-kala, inda shugaban ya bayyana cewa ziyarar da suka yi a Asamak, wato iyakar ƙasar Jamhuriyar Nijar da tare wato da Algeria. Shugaban ya ce wannan wuri abu ne wanda akwai abubuwa marasa daɗi, musamman ma wanda jami'an tsaro, wato akwai abubuwan farin ciki da abubuwan annashuwa, musamman ma da abubuwa na burgewa da kuma ban al'ajabi yadda jami'an tsaro suke aiki kai da kafaɗa da kuma sadaukar da rayuka cikin yanayi na jarumta da kuma burgewa. A ɓangare ɗaya kuma abu mara kyau wanda shugaban ya gani shine karamci na makaranta, wato inda ɗalibai wanda suke college, wato jami'ai wanda ɗalibai wanda suke karatu na firamare ko kuma in ce primaire da Faransanci. Lokacin da élèves suka gama CE, CP, CN, CED, CM1, CM2 suka gama, wato yawanci daga nan wasu sun dakatar da karatu domin ba su da école ta college. Wato ba su da école ta college a wannan wuri, iya primaire kawai yake akwai. Wannan shine babban ƙalubale wanda al'umma ko kuma mazauna garin Assamaka suke fuskanta a wannan wuri. Shugaban ya bayyana cewa Wani abu ne wanda ya kamata a yi duk abin da ya kamata domin a ɗauki mataki kai tsaye, inda ya bayyana cewa suna tare da minista ta ilimi, inda ya bada umarni akan a gaggauta gina makaranta kai tsaye ko kuma cikin kankanin lokaci domin samar ma da al'ummar garin wannan makarantar da za su dogara da ita. Shugaban ya bayyana cewa daidai cewa akwai rikirkicewa hanyoyi tsakanin Agadez Arlit, ya bayyana cewa wannan aiki yana daga cikin abubuwan da ya tsaya ma shugabanni na gwamnatin a wuya, suna ƙoƙari duk yadda ya kamata domin a ga cikin kankanin lokaci an kammala wannan aiki cikin yanayi na hikima da kuma kyautata rayuwar al'umma. Ya bayyana cewa hanyar wato Arlit Assamaka hanya ce wadda take cikin Sahara, kuma alhamdulillahi wannan hanyar rabin ta gabaki ɗaya a halin yanzu an yi ta sauran rabi, wato kaso sama da 50 na wannan hanyar a halin yanzu an yi shi, ko kuma mu ce ana kan aiki dai a halin yanzu. A taƙaice ya bayyana cewa wannan abu ne mai mahimmanci kuma yana daga cikin muhimman abubuwa da gwamnatin ta ba mahimmanci domin mahimmancin wannan wurin da kuma sauƙaƙa ma al'umma wadda suke rayuwa a wannan yankin, musamman ma idan aka diba haɗarin da yake akwai wajen kasantuwar cewa babu hanya a wannan wuri na Sahara da kuma ƙaramcin zirga-zirga ko kuma wurare na inda mutum zai iya rayuwa. Shugaban ya bayyana cewa jami'an da suke aiki a wannan bakin iyaka suna da ƙwarewa ta musamman, kuma akwai abubuwa da suke wanda dole ne a yaba a jinjina musu idan aka diba ɓangare na yadda suke tafiyar da tsarin su, ga iska, ga rana, ga ƙura, ga abubuwa makamantan wannan. Amma duk da haka suna yin abubuwan da ya kamata domin a ga an kare ƙasa cikin yanayi na hikima da kuma yanayi na basira da kuma ƙwarewa, wadda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Shugaban ya bayyana zuwa ziyara Agadez, wato zuwa shi ziyara Agadez, wato a matsayin wani muhimmin abu wanda ya ga abubuwa da dama, wanda kuma ba shakka ya ci ya yi farin cikin na wannan ziyara domin ya gane ma idon shi abubuwa da dama. A taƙaice shugaban ya bayyana cewa lokacin da suka zo Zinder kimanin ƙarfe wato daga 12n dare abin da ya sama, sun tar da mutane a bakin gari, dubban al'umma wanda suka hana idon su barci domin su zo su tare shi. Wani yana daga cikin abubuwa wanda ya faranta mishi kuma ya sanya suka ji daɗi. Sun yi amfani da wannan damar, shugaba ya ce, wajen ziyarce-ziyarce, inda suka yi amfani da wannan damar wajen tattaunawa da jami'an tsaro da bayyana musu wasu muhimman abubuwa, har ma da ƙara musu kuzari da kuma ba su wasu bayanai wanda suke da muhimmanci za su taimaka musu a harkoki na tsaro na ƙasa gabaki ɗaya. Shugaban ya tabbatar da cewa ziyarar shi zuwa Zinder abu ne mai muhimmanci, haka zalika uwa uba Maraɗi, cibiyar kasuwanci ta ƙasa. Ya bayyana cewa kimanin sama da mutum 10,000 ko ƙasa da haka wanda suke cikin hili wanda suka kasance da shi domin nuna farin ciki ko kuma taryan shi a wannan ziyara ta musamman da ya kai a jihar ta Maraɗi. Ya bayyana cewa wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, inda za a diba wanda suke wajen hilin su ba ma za a ce ga adadin su ba, wato sun ruɓinya sun yi riɓi uku na wanda suke cikin hilin. To kenan wannan yana nuni da cewa akalla ba a ƙasar ba kimanin mutum 30,000 ko sama da haka sun halarci tarban shugaban ƙasa a jihar ta Maraɗi ko kuma a babban birnin na Maraɗi, ko kuma mu ce cibiyar ilimi ta wato cibiyar kasuwanci ta ƙasa gabaki ɗaya. Shugaban ya ce bayan da aka dawo daga wato Maraɗi, an dawo Zinder domin a ɗauki hanya na komawa Diffa, inda aka yi ziyarce-ziyarce na ma masu muhimmanci da ƙayatarwa. A taƙaice dai kenan abin da shugaban ya bayyana wajen tafiyar shi, wato wajen shige da ficen shi akan abubuwa wanda suke da alaƙa kai tsaye da wannan ziyara ta musamman da ya yi a cikin faɗin ƙasa gabaki ɗaya. Idan muka dawo batunmu na yanda shugaban ya yi magana akan hilin jirgi ko kuma hari da aka kai a hilin jirgi, wanda wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, ya taɓa zukatan 'yan Nijar gabaki ɗaya, ga abin da shugaban ya ce.
L'attaque de l'aéroport international Diori Hamani et de la base aérienne 101 n'est pas en dehors d'un
Harin da aka kai a hilin jirgi na Diori Hamani da kuma base mai lamba 101 ta jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Nijar a babban birni, wani abu ne wanda aka shirya shi na musamman domin cuta da baza wasu abubuwa a cikin ƙasar. Shugaban ya bayyana cewa hakan wani tsararren abu ne wanda aka tsara shi sama da watanni 7 zuwa 8 a cikin wasu ƙasashe makwabta na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shugaban ya bayyana watan Maris shekarar 2025 a matsayin wani wata wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana fala ko tsara wannan hari ta yadda za a kawo shi a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, a matsayi ko na bayyana ma duniya kasawa na jami'ai ko shugabanci na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shugaban ya bayyana cewa an kawo hari dai da misalin ƙarfe 2 ko kuma ƙasa da haka, inda jami'ai suka ɗauki mataki cikin ƙanƙanin lokaci. Shugaban ya ba da bayani ko misali ta yadda abubuwan suka shigo. Akwai babura wanda suka taso daga tarayyar Najeriya, musamman ma Borno da Sokoto, inda aka yi gaman gambiza ko kuma tawaga ta wasu ma'aikata na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda aka yi amfani da su wajen kawo wannan hari.
Har ma shugaban ya bayyana cewa kimanin miliyan 300 na Faransa su ne abubuwan da aka kashe ko abin da aka zuba a wannan hari na musamman kai tsaye domin farmaka hilin jirgi da kuma bas mai lamba 101 ta babban birnin ƙasar Niamey. Shugaban ya bayyana cewa an kashe kimanin miliyan 200 na Faransa lokacin da ake tsara yadda za a kawo wannan hari ta ƙasashe makwata, inda ya bayyana miliyan 100 a matsayin kuɗi ko kuma sakamako na maharin da za su kawo hari. Wannan shine abin da aka ba su a matsayin cin hanci ko kuma abin da za su amfana da shi. Ya bayyana cewa an ɗauki tsawon lokaci ana tsarawa ta hanyar ƙarƙashin kulawa na sojoji na ƙasar Faransa da kuma jami'an tsaro na leƙen asiri na ƙasar ta Faransa wanda suke da sansani a ƙasar wato a ƙasar Jamhuriyar Benin da kuma ƙasar Cote d'Ivoire, wanda aka ɗauki tsawon lokaci ana tsarawa. Shugaban ya bayyana cewa an yi amfani da wasu damarmaki daban-daban wanda aka yi amfani da su domin ganin cewa wannan yunkuri na sojoji ko nasu na gwamnatin CNSP na ganin cewa al'ummar Nijar sun riƙi ikonsu a hannu, sun mallaki ƙasarsu, sun mallaki arzikin ƙasarsu ya subuce. Ya bayyana cewa shugabanni na ƙasashen Afirka da dama suna goyon wannan al'amari domin sun kasance 'yan amshin shata ko kuma masu amsa kiɗa na wasu shugabanni na Yahudawa wanda suke ƙoƙarin su ga sun rikita ƙasashen Afirka daga yunkuri da suke da shi na ganin cewa sun mallaki arziki da kuma ikon ƙasashe gadan-gadan ba tare da dogaro da kowa ba. Shugaban ya bayyana wasu muhimman abubuwa, inda ya bayyana cewa babban dalili da ya sanya ƙasashe ko kuma shugabanni na ƙasashen Turawa ma, musamman ma Emmanuel Macron, yake gani kawo hari a babban birnin ƙasar Nijar wani muhimmin abu ne wanda zai iya kawo cikas ga mulkin gwamnatin CNSP, wanda yana da kyau al'ummar cikin gari ko na ƙasa mu fahimci dalili kamar yadda shugaban ya bayyana. Akwai wani yunkuri ko kuma wani abu da suke so su haska ma al'umma na ƙasa gabaki ɗaya ko kuma masu yaɗa farfaganda a kafofin yaɗa labarai su samu abin yi. Shugaban ya bayyana cewa tun lokacin da aka kafa ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato tun lokacin independence, so ɗaya wannan shine ko kuma so biyu lokacin da wasu ƙungiyoyi na wato masu ɗauke da makamai suka kawo hari a cikin ƙasa, wanda wannan shine karo na farko kenan. Wannan yana nuni da cewa jami'an tsaron Nijar ƙwararru ne kuma suna abubuwan da ya kamata, saɓanin abubuwan da ake so a nuna ma duniya. Ya bayyana cewa daga shekarar 2013 zuwa 2024 sama da hari 84 aka kai a ƙasar Faransa, kuma kaso 84 daga ciki an kai su ne a babban birni. To wannan me hakan yake nihi? Inda akwai lokata da dama wanda a rana ɗaya sama da hari bakwai aka kai a babban birnin ƙasar, musamman ma Paris, wanda kuma shugaban ƙasar na Faransa na wancan lokacin yana wurin da aka kai hari. To kenan wannan me yake nihi? Idan har suna auna wannan a matsayin abu na nuna kasawa na jami'an tsaro, to su da suke ma kansu ikirari na sojoji ko sa masu ƙarfin mulkin soji ko kuma ƙasa mai zaman lafiya, me hakan yake nihi? Ya bayyana cewa dai ƙasar mu mun ɗauki tsawon lokaci muna ginawa, muna tsarawa ta yadda za mu tafiyar da tsaron mu, kuma alhamdulillah abubuwa na tafiya inda ya kamata. Shugaban ya ce ya yi wannan bayani ne gadan-gadan domin ya haska ma 'yan Nijar, musamman ma masu son ƙasa da gaskiya, domin su fahimci muhimmin abu ko kuma abin da ake so a sanya musu cikin kansu abu ne na ƙarya kuma abu ne wanda ba zai yi tasiri ba in dai har suna ƙoƙari su fahimci gaskiya, su hankalci da abin da ake nufi. Shugaban ya yi amfani da wasu damarmaki inda ya bayyana cewa farfaganda ko ƙarerayin da ake ringa yaɗawa a kafofin yaɗa labarai akan cewa wasu daga cikin jirage na ƙasar Jamhuriyar Nijar, musamman ma wato na yaƙi, wanda aka ce wannan hari ya shafe su kamar yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka ringa yaɗawa. Shugaban ya bayyana wannan a matsayin cewa shirme ko ƙarya ko abubuwa wanda ba su da asali bare tushe, kuma abu ne wanda idan mutum yana kallo ma abin dariya ne. Shugaban ya ce eh, lalle harin da 'yan ta'adda ko kuma ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka kawo a wannan wuri abu ne wanda ya shafi wasu jirage guda uku, daga ciki akwai jirgin Chadi kuma akwai wasu jirage guda biyu. Abin da ake bayyana ba kan cewa jirgin Cote d'Ivoire wani abu ya same shi, shi wannan ba zai fito a kai ba tsore. Ya ce wannan an ga a wurin alburushi guda ko kuma wato inda alburushi guda ya huda shi ko kuma wani abu makamancin wannan, wannan ba ma za a sanya shi a lissafi ba. Amma batu da ake cewa an yi ruwan wuta ko kuma an yi wasu abubuwa makamantan wannan ko kuma an ƙona wasu jirage masu saukar angulu mallakin ƙasar, wannan zance ne ko kuma abu ne wanda ba ya da asali bare tushe. Kuma ƙasar ta gabatar da duk jiragenta wanda suke wannan wurin ga jami'an tsaro, su ainihin jami'an tsaro sun san cewa wannan abu bai yi ba ko kuma ba yi abu kamar yadda wato ba gaskiya ba ne kamar yadda ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke yayaɗawa ba. Ya bayyana cewa kamar yadda aka sanya masa a cikin kawunan su, wai su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sun je sun tsara wani rahoto lokacin da suke bayyanawa ƙarfe 12:10 suna kusa da wuri ka ƙarfe kaza da suna wuri kaza, wato kamar dai yadda jami'ai suke tsara nasu rahoton, lokaci kaza muna wuri kaza. To ya ce a ina ma suka samu wannan damar lokacin da jami'an tsaro suke musu ruwan wuta, suna musu abubuwan da ya kamata, ba su da wata dama ko kuma wani abu Wanda zai sanya har ma su fahimci yanda abubuwan suke tafiya. Saboda haka wannan abu ne wanda aka tsara musu ko kuma aka sanya su yi domin su yaƙi tunani da kuma basira na 'yan ƙasa. Saboda haka wannan abu ne wanda ya kamata mu nesa da shi, kuma abu ne na tur da Allah wadai, ba gaskiya ba ne ba. Duk an tsara musu ne ta yanda za su yaƙi tunani na 'yan ƙasa, ba wai don komai ba ko kuma wata manufa ba. Sai kuma batu akan yadda shugaban ƙasar ya bayyana cewa inda wasu da dama daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke bayyana ma duniya kan cewa an ɗauki tsawon awa 2 ana fafatawa tsakanin su da jami'an tsaron Nijar masu tarin albarka FDS ana barin wuta, ya ce wannan abu sam ba gaskiya ba ne ba. Ƙasa da minti 30 kawai jami'an tsaron suka ɗauka wajen kawar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a lokacin da ake fafatawa a filin daga. Shugaban ya bayyana cewa wannan abu da wasu daga cikin 'yan ƙasa suke gani, musamman ma mazauna babban birnin ƙasa, wannan abubuwa ne wanda ba wai kowa zai iya fahimtar shi ba sai jami'i. Idan ya kasance an yi gwagwarmaya ko kuma an yi wato artafo da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, dole ne a ɗauki tsawon lokaci ana shige da fice, ana bayar da tsoro domin wanda suke iya laɓewa ko kuma wasu abubuwa makamantan wannan. Amma batu na gaskiya ko kuma batu na yanda aka ɗauki tsawon lokaci ana fafatawa da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ƙasa da minti 30 aka kakkaɓe komai da komai, duk wani maras kumiya ya shiga taitayin shi, aka ƙona na ƙonawa, aka babbake na babbakewa, duk wasu wanda ya kamata aka bayan su aka ga bayan su a ƙasa da minti 30. Wannan a hili yake kan cewa jami'an tsaron mu FDS, alhamdulillahi, mazajen fama ne, kuma suna da balar ko yaƙini ko kuma wasu muhimman abubuwa wanda kowace ƙasa za ta yi tutiya ko kuma ta bugi ƙirji da su wajen ganin cewa tana da mazajen fama wanda za su iya cire mata kitse a wuta a duk lokacin da take ƙoƙarin ta ci soyayye. Shugaban ya bayyana cewa tsari ne na musamman wanda ake shirya shi ba don komai ba, kamar yadda su ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wai suke bayyanawa a kafofin yaɗa labarai kan cewa su ba su zo da domin su yi wato kwashi uranium ko wasu abubuwa makamantan wannan ba, kamar yadda gidan radiyo da dama suka zargi cewa wannan shine dalilin kawo hari. Shugaban ya ce to ku wa ma ya ce muku akwai uranium a wannan wurin? Kawai dai kun yi abubuwan ko kuma kuna zargin abubuwa ko kuma an yaudare ku ko kuma dai akwai wasu abubuwa da shugaban bai yi batu mai ƙarfi ba a wannan ɓangaren. Shugaba mai daraja Janar Darmi Abdulrahman Tchiani ya bayyana cewa shugaban ƙasar Faransa a halin yanzu yana daga cikin shugabanni wanda tsarin su ko kuma tunanin su samsam baya tafiya inda ya kamata, musamman ma idan aka diba inda jami'ai na leƙen asiri na ƙasashen mu na Afirka suke lalata duk wani shiri, wato shugabannin jami'an tsaron mu na ƙasashe, afwan, jami'an tsaro na leƙen asiri na ƙasashenmu na IS suke dagula musu lissafi cikin ƙanƙanin lokaci, sai su ɗauki sama da wata 5 ko 6 suna shirya fala ko tsare-tsare na yadda za su yi wasu ƙazaman abubuwa, amma ƙasa da kwana 2, idan an daɗe sati ɗaya, jami'an tsaro na leƙen asirinmu sai su bankaɗo dukkanin asirinsu domin ƙwarewa da yanda suke da aiki da taka tsantsan da kuma ma'aikata da ƙwarewarsu wajen samar da bayanai masu muhimmanci ga abubuwan da suka shafi ƙasashen. Cikin ƙanƙanin lokaci sai su warware kowace irin tubka da suka ɗauki tsawon lokaci suna tubkawa hakan yanda za a kawo yunƙuri ko kuma cikas na ci gaban ƙasashenmu. Ya bayyana cewa wannan abubuwa guda biyu ne wanda ya kamata a fahimta. Su ƙasashen da suke bayyana ma duniya kan cewa sun yi kowa komai ko suna da duka abin da ake buƙata, mu ƙananan ƙasashen da ake renawa muna taka rawar gani wajen kare kanmu da kuma tono abubuwan da ake kullawa a ƙarƙashin mu, duk da cewa suna bayyana mu a matsayin cewa mu makahi ne, ba mu ganin abubuwan da ake yi a kan mu ko kuma a bayan idon mu domin a cutar da mu. Amma wannan ya nuni da cewa inda suke ajiye mu ko kuma abin da suke bayyana mu ko danganta mu san ba gaskiya ba ne ba. Wato mun fi ƙarfin reni, mun kai mataki da duk wata ƙasa take kaiwa wajen yin tutiya ko bugun ƙasa ta kowane fanni, ko ta ƙarfin soji ko bayanan sirri ko kuma dai wasu abubuwa makamantan wannan. A matsayin bayar da gudunmawa, shugaban ya bayyana cewa al'ummar ƙasa sun ba da gudunmawa wanda ya kamata, musamman ma yanda suka bayar da gudunmawa lokacin da aka kawo hari na wato sansani na jami'an tsaro ko kuma base militaire numéro 101 na babban birnin ƙasar. Ya jinjina ma jami'an tsaro, ya kuma jinjina ma al'ummar wararen hula wanda suka bayar da gudunmawa 100% wajen ganin cewa wannan yunkuri na ƙasashen Turawan Yamma da taimakon wasu ƙasashen Afirka, kamar yadda ya bayyana a zantawar da ya yi a 'yan kwanaki, ya ce wannan abu abin ayaba ne kuma sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske, saboda haka sun cancanci jinjina kuma sun cancanci a kira su da 'yan ƙasa na gari masu aiki da gwagwarmaya domin san ƙasa. Lokacin da ɗan jarida ya ma shugaban ƙasa tambaya akan cewa shin me zai bayyana akan ƙarfin sojoji na ƙasar mu da kuma wasu muhimman abubuwa wanda ake dangantawa ko kuma karamcin shi da ake cewa, kuma wani lokaci ne jami'an tsaron mu za su mallaki kayan aiki na musamman na zamani, musamman ma irin wanda ƙasashen duniya suke ci gaba da amfani da su. Shugaban ya bayyana cewa wannan tambaya ce mai muhimmanci, amma inda za a diba irin Mutane masu ɗauke da makamai, kayayyakin da suke amfani da su wajen yaƙar mu ko kuma kawo hare-hare, abubuwa ne wanda an sani mu da muke matsayin ƙasa wadda muke da damar sayan abubuwa daga wasu ƙasashe ba mallake su ba. Saboda haka kowa ya gani idan za a auna ko kuma za a yi kwamfari tsakanin abubuwan da ake harar jami'an tsaron mu da shi da abubuwan da suke kare kansu. Dole ne a jinjina musu da mun ƙwarewa ce da basira da kuma wato addu'a ce da ƙwarewa da basira da taimakon al'ummar ƙasa take kare jami'an tsaron mu da ƙasar mu gabaki ɗaya. Idan kuma ka diba batu na ƙwarewar da suke da ita a hilin daga, wato wajen yin aiki da hikima ko basira, wato ba shakka wannan abu ne dole ne a jinjina musu, koda dole ne ka jinjina musu koda kai ba masoyinsu ba ne ba, domin ba shakka akwai abubuwa masu matuƙar muhimmanci da ɗaukar hankali wanda jami'an tsaron. Ya bayyana cewa tsaron ƙasar mu dai Nijar abubuwa ne wanda yake ƙarƙashin kulawar FDS gabaki da 100%. Jami'an tsaron FDS su suke tsara yadda za su tafiyar da wato su suke tsara yadda za su tafiyar da wato za su tsara yadda za su tafiyar da farmake-farmake da kuma yadda za su daƙile tasiri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ya bayyana cewa wannan abu ne wanda dole ne mu yaba mu jinjina ma jami'an tsaron mu a halin yanzu, wanda komai da komai da muke tafiyar da shi a cikin ƙasar mu yana ƙarƙashin kulawar mu ne. Mu muke tafiyar da shi yadda muke so, mu tsara, mu rubuta, mu yi duk abubuwan da ya kamata, kuma cikin ikon Allah mu samu sakamako mai kyau. Saboda haka wannan abu ne. Su kuma ƙungiyoyin da ake amfani da su ana ɗaukar tsawon lokaci ana tsara abu ɗaya wanda za a yi aure ɗaya domin a yi shi kawai a bayyana ma duniya kasawa ko kuma a yi abin da ake so a cimma. Wannan abu ne wanda dole ne a yi ba ma jami'ai, kuma suna ƙoƙari a wannan fanni, dole ne kuma mu jinjina musu bisa irin namijin ƙoƙarin da suke. Masu bibiyan mu kenan a taƙaice karo na farko fasara wasu muhimman kalamai da shugaban ƙasa ya yi, sai a tarbe mu domin jin wasu daga cikin sauran muhimman abubuwa sabida kada bidiyon namu ya tsaho.